بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan zaure mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan abubuwan da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum. Muna diba wannan littafi na risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawan wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, mun karkare da babin da ya magana akan shafar khuffi. Yanzu kuma insha Allah za mu shiga sabon babi wanda zai yi magana akan auqatus salati wa asma'iha, wato lokutan sallah da kuma sunayen su sallolin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya fara da amma salatu subhi fa hiya salatul wusta inda ahli al-madinati wa hiya salatul fajr. Fa awwal waqtiha insida'il fajri al-mu'tarid bid-diya'i fi aqsa al-mashriqi zahiban min qiblati ila dubur al-qiblati hatta yartafa'a fa ya'ummu al-ufuqa wa akhir waqti isfirar al-bayyin allazi idza sallama minha ba da hajib ash-shamsi wa ma baina hazaini waqtu wasi'an wa afdal zalika awwalu. Wato malam ya ce wato ita sallar asuba ko kuma asuba ita ake ce ma salatul wusta, wato sallah ta tsakiya. Kamar yadda muka sani a Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala na umartar mu'minai da cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. To salatul wusta a nan ahlul Madinati sai suka ce sallar asuba ce, wanda waɗansu kuma sun tafi akan sallar la'asar ce. Wa hiya salatul fajr, ita ce sallar asuba. Kuma farkon lokacinta shine lokacin da alfijiri zai keto, wato haske wani ɗan farin zare ko farin layi da zai taho daga can ƙarshen gabas, wato ƙarshen ganinka daga gabas, haka zai fito, zai kuma ci gaba da ɗagowa har ya mamaye ya taho har ya tunkari yamma kenan, har sai lokacin da haske ya bayyana ko kuma haske yake ta ɗagowa har ya zuwa wa akhir waqti isfirar bayyin, wato hasken rana mabayyani ya bayyana. Ga ƙwallon rana babu, amma akwai hasken rana. Allazi idza sallama minha, wanda inda za a sallama sallah a lokacin ba da hajji shamsu, lokacin ƙwallon rana zai iya bayyana. Wa ma baina hazaini, abin da ke tsakanin wannan lokutan, waqatin wasi'an, lokaci ne mayalwaci. Wa afdal zalika, amma mafi alkhairin wannan lokutan, awwalu, shine na farkon, wato da zaran alfajir ya keto to lokacin sallah yayi, sai ayi sallah, shi shine fi soyuwa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne Allah ya fi so, ya ce yin sallah a farkon lokaci. Ita sallar asuba tana da lokaci mayalwaci tun daga lokacin da alfijiri zai keto, wato a cikin duhun dare, sai haske ya bayyana daga can ƙarshen gabas, wanda a halin yanzu akwai kwamitoci da dama wanda ke lura da wannan lokutan saboda yakan canza lokaci bayan lokaci. To haka hasken yana bayyana yana bayyana har ya kai ga lokacin da hasken rana ya yi fayau amma ƙwallon rana bai fito ba. To duka dai ya lokacin sallar asuba ne a mayalwaci. Wa waqtiz zuhuri, shi kuma lokacin sallar azhar, idza zalati shamsi an kabadi samai wa akhadha zilla fi ziyadatin wa yustahabbu an yu'akhkhara fi sayfi ila an yazida zilla kulli shay'in rubu'u ba'da zilli allazi zalat alaihi shamsi. Wa qila inma yustahabbu zalika fil masajidi liyudrika an-nasu salata, wa amma rajula fi khasati nafsihi fa awwal waqti afdal lahu. Na'am, farkon lokacin sallar azhar shine aka ce da zarar rana ta bar tsakiyar sama. Idan rana tana tsakiyar sama to zaka tadda inuwarka ta shige cikin ka baka ganin ta, amma da zaran inuwar ta ɗan karkata ta wuyan maka ɗan, to zaka tadda inuwarka ta ɗan kanka ya ɗan fito kaɗan daga gabas. To ana yin haka to lokacin sallah ya kama na azhar kenan. Shi yasa yanzu zaka tadda ƙarfe 12 har da sha wani abu, har da rabi da wani abu, har da 20 da wani abu, zaka ga farkon lokacin sallah ya kama. To sai aka ce wa yustahabbu, an so an yu'akhkhara fi sayfi, a ɗan jinkirta sallah a cikin zafin rana. Idan aka ce akwai garjin rana sosai, rana ta kantare a lokacin, to an so a ɗan jinkirta har ya zuwa yaushe? Ila yazidu zillu kulli shay'in rubu'u ba'da zilli allazi zalat alayhi shams, har ya zuwa lokacin da kowane abu in yana cikin rana.
Inuwar shi za ta ƙaru da 1/4 na asalin tsawon shi, banda lokacin da wato rana ta yi zawali kenan. To zuwa wannan lokacin ana tunanin rana ta ɗan rage kaifi, sai a yi sallah. Wakila, amma sai aka ce inna ma yustahabbu zalika fil masajidi, an so a jinkirta hakan ne idan ya kasance za a yi sallar a cikin masallatai, liyudrikan nasu salata, domin mutane su riski sallah. Idan lokacin ana garjin rana, rana ba kowa ke iya fitowa ba, to sai a ɗan jinkirta har ya zuwa lokacin da inuwar mutum za ta kai 1/4 na asalin tsawon shi, to sai a yi sallah a wannan lokacin ta yadda mutane kowa zai fito daga inda yake dan a zo masallaci a yi sallah. Wa amma rajul fi khasati nafsihi, amma mutum wanda zai yi sallah shi shi kaɗai ɗinsa a gida, fa awwalul waqti afdal lahu, to farkon lokaci, yin ta a farkon lokaci shi yafi soyuwa a gare shi. Wakila, a ga wasu malaman ma suka ce amma fi shiddatil harri, a cikin tsananin garjin rana, fa afdala lahu, abin da yafi soyuwa ga shi mutum, an yi da biha, shine sanyaya da ita, wato ya bari sai rana ta ɗan sanyi kaɗan kana yayi sallah. Wa in kana wahdahu, ko da ko shi kaɗai ne zai yi sallar nan. Da an ce idan shi kaɗai ne lokaci yayi to ya tashi ya kabbara sallah, in kuma masallaci zai zo to an so a ɗan jinkirta saboda mutane da yawa su samu su halarci masallaci don su samu jami'i. To amma sai aka ce to idan tsananin garjin rana ake, abin da ya fi soyuwa ga shi mutum ya jinkirta sallar har sai rana ta ɗan yi sanyi, ko da ko shi kaɗai ne. Liƙauli Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abridu bi salati, ku sanyaya daga sallolinku, fa inna shiddatul har, domin tsananin zahir rana, min fahi jahannama, yana daga numfashin jahannama. To idan rana ta yi garje ƙwarai to sai a ɗan jinkirta. Shi yasa har yanzu waɗansu suka ɗauki al'adar sai an kai 1:30 ko sai an kai ƙarfe 2 lokacin rana ta yi sanyi, duk da kasantuwar 12 da wani abu azahar ta yi. Na'am. Wa akhirul waqti, ƙarshen lokacin sallar azhar shine an yasira zilla kulli shay'in mislaihi ba'da zillin nisfin nahari, shine inuwar mutum ta tafi ta kai linkin tsawon shi sau biyu baya ga da lokacin tsakiyar rana, lokacin da rana ta yi zawali. Yanzu ga shi nan rana ta yi yamma, inuwar mutum ta yi gabas, har tsawon inuwar ya kai ya linka tsawon mutum na zahiri sau biyu. To lokacin shine ƙarshen sallar azahar, kuma shine mai wa awwal waqtil asr, kuma shine farkon lokacin la'asar. Na'am. Akhir waqtiz zuhur shine ƙarshen lokacin azahar. Awwal waqtil asri, farkon lokacin la'asar shine ƙarshen lokacin azahar, shine an yasira zillu kulli shay'in mislaihi, shine inuwa ta tafi ta kai linki biyu na tsawon mutum na zahiri ba'da zillin nisfin nahar, bayan inuwar ta wato tsakiyar yini. Wakila sai aka ce izastaqbalat shamsi, idan da mutum zai fuskanci rana bi wajhika da ido da fuskarka, mutum ya tsaya ya kalli yamma, wa anta qa'imun, mutum yana tsaye, gaira munakisin, ba tare da ya surme kanshi ƙasa ba, shine gaira munakisin ra'asu, bai surme kanshi ƙasa ba, wala muda'ada lahu, kuma ba tare da ya ɗaga kanshi sama ya hangame ba, a dai tsaya daidaita ya kalli rana. Fa in nazarat ila shamsi, idan mutum yayi duba zuwa ga rana, wato rana ta kama shi ga idanuwa, bai basarika da idanuwanka, faqad dakhala alwaqt, to haƙiƙa lokacin la'asar ya shiga. Wa in lam tara bi basarika, in taraha bi basarika, idan baka ga rana ta kama maka a cikin idanuwanka ba, falam yadkhul alwaqt, to lokacin la'asar bai shiga ba. Wa in nazalat an basarika, idan kuwa ta sauka ga idanuwanka, faqad tamakkana dukhulul waqt, to ta tabbata shigar lokaci. Wallazi wasafa Malik rahimahullahu anna alwaqta fiha, cewa Imam Malik ya bayyana cewa lalle lokaci ne a cikin ta na ita la'asar din amma da azahar, ma lam tasfarra shamsu, ma damar rana bata yi fatsa-fatsa, bata yi yalo ba, bata yi irin wato jan faɗuwan nan ba, duk lokacin zaruri ne na sallar la'asar. Wa waqtil magariba, ita kuma sallar magariba, wa hiya salatu shahidi, ita ake ce ma sallar shahidi, ya'ani abin da ake nihi alhadir, wato sallah ta mazannin gida. Dalilin da yasa aka kira ta da wannan suna shine ya'ani annal musafiru la yaqsuruha, shi matafiyi baya rage sallar magariba. Yadda mazannin gida yake yin ta, haka shi ma matafiyi yake yin ta.
Wa yusalliha kama, na'am, wa yusalliha ka salatil hadiri, yana sallatar ta kamar sallah ta mazaunin gida. Wa waqtaha, lokacinta, gurubi shamsi, shine faɗuwar rana, ƙwallon rana ya ɓace. Fa iza tawaratil bil hijabi, idan rana ta faɗa ta faku a cikin hijabi, ba a ganin ƙwallon ranar, wajibatus salatu, sallah ta wajaba, la tu'akhkhara, ba a jinkirta ta. Walaysa laha, ba ta da wani lokaci, illa waqtun wahid, sai lokaci guda ɗaya. Shi yasa za mu ga a mazhaba ta Imam Malik, da zaran an kira sallar magariba to babu jinkiri, sai a kabbar sallah, saboda lokacin ta kenan. Rana na faɗuwa to kawai lokacin sallah yayi, sai a yi shirya a je a yi sallah. La yu'akhkhar anhu, ba a jinkirta daga wannan lokaci. Wa waqti salatul atmati, lokacin sallar atmati, wa hiya salatul isha'i, ita ce ake ce ma sallar isha'i. Wa hadha ismu, shi wannan sunan na isha'i, aula biha, shi yafi cancanta ko yafi soyuwa da ita. Na'am, shine gaibubatu shafaqi, shine ɓacewar shafaqi. Abinda ake ce ma shafaqi kuma, wa shafaqu, shi shafaqi, alhamratun baqiyatun, wato wani ja ne na rana wanda yake ragewa fil magharibi, lokacin da magariba ta yi. Ga magariba ta yi, ƙwallon rana ya ɓace, amma ga hasken rana nan tun yana yalo har ya kai ga ja. To lokacin da wannan jan ya ɓace shine min baƙaya shafa'a shamsi, na'am, min baƙaya shafa'a shamsi, wato daga abin da zai rage na shi wannan hasken rana ɗin. Fa iza lam yabiq fil maghribi safratan wala humratan faqad wajaba al waqt. Idan ya zama ba abin da yayi saura, ba abin da yayi saura daga wato yalo ko ja na faɗuwar rana na sallar magariba, to shikenan lokacin sallar isha'i ya shiga. Wala yantaziru ila bayadin fil maghribi, haka a wurin sallar magariba ba a yin jira akan haske da ke akwai na cewa ga hasken rana nan amma ƙwallon rana ya ɓace, ba a jiran a ce sai ya faku hasken, a'a. Wa zalika laha waqatun, wannan shine lokaci gare ta, ila sulusil laili, har ya zuwa 1/3 na dare. Wato da magariba da isha'i dama su ma lokaci guda ke gare su, kamar yadda azahar da la'asar suke da lokaci guda. Mimma yuridu ta'khirha, ga wanda ya so ya jinkirta ta har zuwa kaso 1/3 na dare, da shigulin aw uzurin, saboda wata hidima da yake da ita ko kuma saboda wani izini. Amma wal mubadaratu biha aula, a gabatar da ita sallan nan shi yafi soyuwa. Wala ba'sa an yu'akhkhiraha ahlul masajid, kuma babu laifi ga mutanen da za su sallace ta a masallaci su jinkirta ta, wato su kai ta da daddare sosai, babu laifi. Shine al masajidi ƙalilan, su ɗan jinkirta ta kaɗan, li ijtima'in nasu, domin mutane su tattaru. Wa yakrahu naumi qablaha, an karhanta yin bacci kafin sallar isha'i, wato tsakanin magariba da isha'i ba a bacci. Wal hadasa, haka kuma hira, da gaira shugulin ba'daha, ba tare da wani wato sha'ani da ya shafi ita kanta wato sallar ba, kamar in an gama a tai ayi ta hira ko a je ayi bacci, duka ba a yi. Sai dai mutum in masallaci zai zauna ya ta ambaton Allah, ko a zauna ayi karatu, ko ya tai gida, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine ƙarshen wannan darasi wanda ya magana akan lokutan sallah da kuma wato sunayen su kansu sallolin. Abin nufi dai mun ji ita sallar asuba tana farawa tun daga lokacin da alfijiri ya keto. Alfijir kuma shine wannan farin sililin haske da ke bayyana a cikin duhun dare daga gabas, wato daga mahudar rana kenan. Wannan dama hasken rana ne ke fara bayyana, to daga wannan lokacin to hasken lokacin sallar asuba ya kama, har ya zuwa tana ɗagowa har tayi haske sosai zuwa ga lokacin da mutum zai ce assalamu alaikum, rana za ta bayyana. To duka lokacin sallar asuba ne, tana da lokaci mai yalwaci. Ita kuma sallar azahar tana kamawa ne daga lokacin da rana ta bar tsakiya. Na'am, inuwan mutum ta ɗan fito da gabas kaɗan, to lokacin azahar ya kama. Aka ce idan lokacin rana ne an so a ɗan jinkirta, musamman in ga masallaci ne, ta yadda mutane za su hallara. A wani hadisi ma kamar yadda muka karanta cewa shi tsananin rana, zafin rana daga numfashin jahannama ne.
To ku sanyaya sallolinku, wato ku bari sai rana ta ɗan sanyi kenan. Wannan lokaci ne na mukutarin sallar azahar har ya zuwa lokacin da inuwan mutum za ta yi tsawon da za ta linka ainihin zahirin tsawon shi sau biyu, shine ƙarshen lokacinta. Kuma daga wannan lokaci lokacin la'asar ta kama. Malam yake ce mana ma da za ka kalli yamma, baka ɗaga kanka ba, baka sulmuyar da kanka ƙasa ba, rana ta kama maka daidai saitin idanunka, to shikenan lokacin la'asar ya kama. Ita ce za ta tafi har lokacin da rana za ta yalo kafin ta ida faɗuwa. Lokacin magariba kuma yana farawa lokacin da ƙwallon rana ya faɗi. Ba a jiran a ce sai haske ya faku, a'a, ƙwallon ranar ya faɗi akwai jan, magariba ta kama. Lokacin ta guda da an kira sallah sai a tada sallah, kamar yadda muka ambata a mazhaba ta Imam Malik. Amma Hanabila sun samu dama idan aka kira sallah har sai an tsaya an yi nafila sana a tada sallah. Haka kuma isha'i tana kama lokacin da shafaƙi ya faku. Shi shafaƙi shine wannan ja ko kuma yalan rana da ke ragewa lokacin da aka yi magariba. To lokacin da duhu na yi, wannan haske yana ɓacewa, to lokacin da hasken jan nan ko yalan nan ya ɓace na rana, to shikenan isha'i ta kama. Lokacin ta ne har ya zuwa kaso 1/3 na dare, wato wurin ƙarfe 12 kenan ko a makamancin haka, kusa da haka. To lokacin haka za a yi ta tafiya sai ƙarshen lokacin shi kuma shine ma damar lokacin alfijir bai keto ba, su kuma lokacin laruri ne na sallar magariba da sallar isha'i. Wannan shine a gurguje. Muna fatan abin da muka yi muka dace da daidai a wurin karantawa ko fassarawa, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure a wurin karanta ko fassara saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓen harshe, muna fatan Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke ji a cikin wannan karatuttuka. Allah kuma ya ba ku ikon yaɗa wannan karatu, domin yadda Allah ya ƙaddara Allah subhanahu wataala ya aiko manzansa, duk wani wanda ya musulunci to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da commission. Haka kuma bayan Allah da suka rubuta mana wannan littattafan, ko kuma kafin su wanda suka rubuto hadisai, da wanda suka rubuta mana wannan littattafan, da wanda har suka buga shi ya kawo gare mu, da waɗanda suka karanta, da ku waɗanda kuka yaɗa shi, shi ma waɗanda suka yi, to duk wanda ya amfana fa akwai lada da Allah zai ba wanda ya yaɗa alkhairi. Shine ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan karatu, Allah kuma ya sa mu da ikhlasi, Allah ya sa ya zama su da samun rahaman mu. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.